Kuma muna roƙon Allah, ya Allah, duk wanda ya bada umarnin a kisan mutane civilians a cikin dajinmu, ya Allah, muna roƙon, ya Allah, ka nuna mai a duniya sakamakon shi kafin lahira. Kowaye wanda ya yarda a ci gaba da kashe civilians a cikin daji, kowane ɓangare ne, ya Allah, shi ma ka nuna mishi baƙin ƙarshe.
Wannan yake cewa, akramakallahu, ya kamata da Allah malam ya yi kira a kan jinin musulmi da ake zubarwa a ƙasa haka, kuma gwamnati ba wani diya da take biyan wa'annan bayan Allah. Yake roƙo malam don Allah ya kira akan haka ne.
Ana diya ne in na kuskure ne, amma in na amdu da gaske ne, kisas ake yi. Ina ne nake gaya muku, ku yi hattara kar ku jawo mana mutanen da za su ce a yi yaƙi. Mutane suna yaya gashi nan, gashi nan, gashi nan, to ga irin ta nan. Yaƙi wasa ne? Yaƙi ya akulul akhdar wal yabis, yaƙi na cin kowa. Ina gaya muku, ku yi hattara kar ku ja mana mutanen da za su kunna wutar yaƙi. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasadan. Shine fasadin da kuke gani. Ko ban yi maganan ba? A kashe su, a kashe su, ku za a kashe. Wannan bom ɗin an yi niyyan ya faɗa ma wa'yansu ne ya kashe matansu da 'ya'yansu. An yi ya faɗa ma wa'yansu, ana kuma kakkashe su, an kakkashe kuma mun je ƙauyen da an gama da ƙauyen gaba ɗaya, an nuna mana rijiya an cika mutane da ita. Ko ba haka ba? Cikin ƙauye ƙauye, daji daji daji, ana ta kashe mutane da bom. Sai yanzu kasan ana kashewa da ya zo gida. Muna gaya muku ku tsaya, duk abin da yake tsakaninmu, koda da Boko Haram ne, koda da bandits. Ni wani a Najeriya nan zai gaya mu, domin na shiga na gani in ga yadda za a samu mafita daga wannan bala'in da muke ciki. Amma an ba da goyon baya, a'a. To abin da ake yi yanzu, an kasu kashi biyu ne. Bakin gwamnati a wani wuri na ce ku je ku yi kisa, ku je ku yi kisa, ku je ku yi yaƙi. Wani kuma yana nuna kamar ana so a yi musu sulhu. Mutumin da ke ganin fuskan sulhu da fuskan yaƙi ba zai taɓa yarda da kai ba, sai ya ga fuskar sulhu gaba ɗaya. Amma kana yaƙin shi kuma kana sulhu, ba zai yadda ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko a cikin kunnan mutane sun fito sun taru, ga maza ga mata. Drum ɗin nan yana da kyamara, ana ganin mutanen, ana ganin su. Amma an yi tsammanin 'ya'ya da matan wa'yansu ne na daban. In na wa'yansu ne halal ne har a wurinku, haramun ne kuna cewa ana taimakon 'yan kaza. Sai suka yi kuskure, suka jefa ma wa'yanda bai kamata su jefa ma a wurinsu. Mu a wurinmu kowa bai kamata ba. Duk mace da yaro da tsoho duk bai kamata a kashe su ba, ko ina ne kuma kowaye, ko da 'yan IPOB ne. Kun san IPOB masu kashe mutane, ba kwa gane su? To bai kamata a jefa bom ya kashe matansu da 'ya'yansu ba. In za mu yaƙi, mu fito mutum da mutum mu yaƙe su, amma ba mu jefa musu bom ba. Kuma ma ba wanda zai jefa mu IPOB bom, ku sani. Ko akwai wanda zai jefa musu? Masu shiga dajin Oyo suna ta kashe mutane, Fulani a ruga suna ƙonewa, suna kashe mutane, akwai wanda zai jefa musu bom? Babu. Wannan bom ɗin an yi shi ne musamman don wa'yansu mutane a kakkashe su. Shine Allah ya nuna muku wannan barna ce fil ard, bai yadda da shi ba, sai tona asiri. Tono asirin Allah ne. Kuma muna fata wanda suka mutu shuhada, amma da gangan ne. Kawai wani ya ce mun mistake, no, it's intentional, because the target is meant for other people. Shi ma other people ɗin is haram. So me za a yi? Kisas. Duk wanda ya jefa bam ɗin na fito da shi. Kuma muna roƙon Allah, ya Allah, duk wanda ya bada umarnin a kisan mutane civilians a cikin dajinmu, ya Allah, muna roƙon, ya Allah, ka nuna mai a duniya sakamakon shi kafin lahira. Kowaye wanda ya yarda a ci gaba da kashe civilians a cikin daji, kowane ɓangare ne, ya Allah, shi ma ka nuna mishi baƙin ƙarshe. Haba, an ka zubar da jinin mutane a banza. Ai wannan tonin asiri ne. Sannan kuma sun fito sun ce aka jefa bam na farko ya kashe mutane da yara. Aka zo ana tattara jikinsu don a burne, kuma na biyu ya zo minti 30. In na farkon kuskure ne, na biyun kuskure ne? Ina yan jaridunmu? Damu ne Lokacin mu aka yi wannan kuskure. Saboda haka akwai kisas akan wanda aka zubar da jininsu. Diya inna ma fil khata. Amana shi za muke gaya ma gwamnati ki tsaya a yi sulhu. Mu arewan nan tamu ce, mutanen nan namu ne, mun san yadda za mu fito da su daga wannan bala'i a zauna lafiya. Mun sani. Bari ba ku misali. Wani shugaban ƙasa ɗan kudu ne ya gaya mun, ni da shi, ya ji ya samu mutanen Boko Haram ya zauna da su, sun yi alkawali, eh, za a yi sulhu a zauna, amma abinda suke so a je wata ƙasa, Cameroon. Ya ce a'a, shi gashi shugaban ƙasar Najeriya, shi zai je ƙasar Cameroon. Suka ce aka yi da sulhu. Ya ce ku yi kwana 27 ba halbi. Suka ce za mu yi kwana 27 ba yaƙi. Ya ce wallahi sun cika alkawalinsu. Sai ya zo ya samu gwamnatin wannan zamanin, ya ce musu na je na same su, an ce a zauna lafiya, a yi sulhu, a samu mafita. Ka samu da suka ce mishi a'a, there is no negotiation with terrorists, no negotiation with terrorists. Akwai mutane 'yan bias da suka zo mu. 'Yan bias ba hukumar gwamnati ba ce? Me suke yi? Kaman WAEC ne, suna yin jarabawa da Larabci ko? Sai na ga 'yan bias ina ma da gwamnati ta tsaya, 'yan bias ina kaɗai zai muna maganin Boko Haram. Ku zo, gwamnati ta yarda da ku, ku zo ku ɗauki jarabawan 'yan bias da certificate ɗin nan, za a ba ku aiki, ku yi aikin da kuke. Ba dai Turanci ne ba ku so ba, to gashi nan na Larabci za a yi muku. A ɗauko curriculum daga ƙasan Iraq, domin Saddam ya mai al-Hizbul Ba'ath, su sun ce Ba'ath, wato a dawo da Larabci. Su ne a Syria, su ne a Iraq, suna da muqarrarat. Har in kana so ka yi medicine akwai na Larabci, kana so ka yi architecture akwai na Larabci, kana so ka yi engineering akwai na Larabci, kana so ka yi law akwai na Larabci. Duk abin da kake so sun yi mai da ilimi zuwa Larabci. To ba kwa son boko, ku zo ga muqarrarat. NBAIS ta fara ba da jarabawa na sanawiya amma a kuma buɗe universities da za su yi, a buɗe musu. Wanda bai son ya Turanci ya je ya ta Larabcin, ba shayi ba ne ta shan shi, shikenan ba. To me matsala? A'a, they are terrorists, eh, we must kill them. Amma kuma ce ai terrorism ne ya kawo su. Muhammad Yusuf, wa ya kashe shi? To wannan ba terrorism bane? Extrajudicial killing, ai terrorism ya kawo su. Wayannan bayan Allah ke Fulani, kullum ina da duk wani bako da ya zo mun san sami shi ya ji terrorism ya kashe su. Soja ne ya zo nan gida gaya mun, shi kan shi ya ga gawa fiye da 300 a rugage na Fulani da aka kakkashe su, maza da mata da yara. Ya ce kun gane muna zaune nan, sun ƙwace mulki, sun ƙwace ilam, press, sun ƙwace kuɗi, sun ƙwace komai, ga mu nan zube, sun ban malamanmu suna musu wai rawani sunna ne ko ba sunna ba. Shine malamanmu ke musu, ko ba shi ba ne? To in ka sa rawani ko baka sa rawani ba akwai matsala? Ba matsala. Amma in ka sa rawani kana lada, domin alal akal za a san wannan ya riƙe mai fi sabilillahi. Mutum biyu suka tsaya, ɗaya da rawanin shi, ɗaya ba rawani, fi sabilillahi. Kai, wane ne za ka fi ganin ya fi dattaku? Mai rawani ko? To kun ba da hukunci. Wannan ganin shi da dattaku don yana da rawani, yana da ladan